المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, mun gode Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje, wannan bigire mai tarin albarka. Muka taru ba don komai ba sai dan ambaton sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu sani cewa sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai girma da gaske. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama janabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sharif ya yi bayani ya yanzu shigowa ta na yana maganar, wato yana wata addu'a, yana mai tawassuli da manzon Allah kan yana addu'a akan saboda annabi, yana Allah neman biyan buƙata. Ɗan uwa, daman shi a sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kansa ma yana yi saboda annabi, balantana wani abin halitta. Allah yana yi dan annabi. Idan muka duba, ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allaha tajawaza li an ummati ma waswasat suduraha. Ubangiji yayi rangwame li saboda ni, ai maf'ulun li ajalihi ne. Li, Ubangiji yayi rangwame saboda ni, in ji manzon Allah. Abinda duk irin kirajen al'umma suke waswasi, to Ubangiji na yin rangwamen nan dan wa? Dan annabi. Wata ruwaya kuma yana cewa inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wal nisyana. Ubangiji yayi wa al'umman nan rangwame, wato wajen abin da suka biya kuskure bisa ga kuskure ko saboda mantuwa, duk saboda annabi Allah ya haka. Kuma idan muka duba za mu ga sahabban annabi ma suna yi dan annabi, saboda annabi suke yi. Shine za ga hadisin Bukhari, manzo Allah yana cewa, sai da Aisha tana cewa kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum ayyama Aishata yabtaguna bi zalika mardatu rasulillahi. Sahabbai suna yin kirda don kawo hadiya idan manzo Allah yana ɗakin sai da Aisha. Dan me? Yabtaguna bi zalika mardatu rasulillahi, suna neman yardar annabi ne, dan annabi suke yi. Kuma muka duba sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Hunainu, bayan an samu abin da aka samu na ganima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho nan Ji'irana. A nan Ji'irana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya jira Hawazinawa su zo. Hawazinawa da suka zo suna masu tuba, suka nemi manzo Allah ya mayar musu da dukiyarsu ko jama'arsu. To lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi rabon gani, ya fara rabon ganima. To saboda haka sai ci, to sai dai wato a suka su zaɓi abin da za a dawo musu da su. Manzo Allah ya tara sahabban sa yayi faɗi irin abin da su Hawazin suka nema, wanda yana nan cikin Sahihul Bukhari, wanda abin da su Hawazina suka ci, dayyabna zalika li rasulillahi lahu, mun halatta musu, mun halatta musu wannan li rasulillahi, ai li ajli rasulillahi, saboda annabi. Sahabban annabi, kaga taron sahabban annabi gabaki ɗaya suka ce sun yi saboda annabi. Saboda haka kai ma malam, duk abin da za ka yi, ka yi saboda annabi, shine yi haƙiƙa yi dan Allah. Ko sadaka za ka yi, ka ce ka yi dan annabi. In sallah ce, ka ce dan annabi. Ko mai kai na aikin alheri, ka ce ka yi saboda annabi. Saboda yi saboda annabi shine yi dan Allah. Kamar yadda bin annabi ya zama shine bin Allah, wanda ya cappa da manzon Allah ya cappa da Allah, da manzon Allah ya jifa, Allah ya ce shi ya jifan. To haka nan yin abu dan annabi shine yi dan Allah. Shi yasa kullum nake faɗa, mu ba ma yin komai saboda annabi. Kai ma ko magana za ka yi mana, in ba za ka yi mana saboda annabi ba, ka yi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.